Mamaya kashi na biyar. To alhamdulillah. Na san dai ba ku manta da inda muka kwana a cikin Mamaya kashi na huɗu ba, ga mu cikin kashi na biyar, wadda daidai inda ta ce, "Malam, kana ban dariya a duk lokacin da na kalle ka, domin kai ɗin ka ci sunan ka ɗan bahago, saboda komai naka a hagunce yake tafiya." Idan ba na manta ba, a kashi na hudun labarin Mamaya inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na biyar za mu ci gaba. Mamaya kashi na biyar, wadda ya samu rubutowa daga Hauwa'u Salisu, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Jikinsa ne ya fara kirma, ko da wasa baya buƙatar ya buɗe idanunsa bare ya ganta. Nan ta ci gaba da magana, inda ɗakin yake amsa amo da kowa tamkar aradu ce take son faɗowa cikinsa. Kana ƙoƙarin ƙara karya min ƙarfin gwiwa na duk sanda ka hukunta ni a Islamiyya, domin ka san sirrina na biyu. To ka sani cewa ina dab da ɗaukar matakin da zai iya kai ka ga shiga ko mata cikin sauƙi da sauƙaƙawa, malam. Banda salati babu abin da yake a cikin zuciyarsa da tunanin yadda gobe zai yi amfani da sirri na biyu da ya gano daga ɗalibai wanda ta sa ya hukunta ta. Kai malam, a razane ya buɗe idanunsa ya sauke a kanta. Ya salam. Ganin ta ya a wani irin ƙazamiyar halitta, bakinta a wage, ƙatoton baki ya kai ƙofan ɗaki, wadda ya hango tarin tsutsotsi a ciki suna ta yawo a cikin bakinta. Ga wasu ƙwala-ƙwalan idanuwa masu ban tsoro, sai wuri-wuri take da su, hannuwanta sak na ƙwarangwal, ga wani baƙin hayaƙin da ke fita daga bakinta mai shegen warin tsiya. Cikin ƙyama ya dube ta ce, "Don Allah Bilkisu, ki haƙuri ki rabu da ni, ki daina bibiyar rayuwata haka mana. Kina matuƙar tsoratar da ni da yawa." Wata mahaukaciyar dariya ta kwashe da ita kafin ta turɓuna fuskanta ta ce, "Ka yi kuskure da ka bankaɗo sirri na, malam, ka yi kuskure babba. Don haka na ci alwashin bibiyar rayuwarka har ƙarshen rayuwarka. Za ka yi ta ne cikin tsananin tsorata da firgita ainun. Sai ka yi katarin binciko sirri na na biyu, wadda shi ne kaɗai zai zamo samun sauƙi a gare ka, haka zalika a gare ni. Bilkisu, ki taimaka ki ƙyale ni haka, ba zan sake shiga sabgarki ba kwata-kwata, na rantse miki da Allah." Wata mayyar shewa ta yi tana mai sako wadda ta saka dodon kunnuwan shi yake jin tamkar za su tsage. "Ba zan taɓa sassauta maka ba malam, har sai ƙarshen rayuwarka ya zo." Tana kaiwa nan ta sa wani uban ihu wadda ya sa shi dole sai da ya silale sume a kan katifarsa. "Wayyo malam, na bani na lalace, ka zo ka ga abin da nake gani malam ne Hurera." Matar da inna ta watsa wa ruwa ne ta sake kallon inna rai a ɓace, idanunta na yoyon jini, ta ce cikin muryar fusata, "Hurera, wato saboda tsabar tijara da masifanki ya kai har ina zaune abuna ina cikin tunanin hukuncin da zan yanke ma masoyina wadda ya mini kishiya, shine zaki zo ke kuma ki zo ki zuba min ruwa don tsabar iskanci da rainin da ya shiga tsakaninmu." Tana magana bakinta na kumfa kamar an kaɗa sabulu, haka ke fita daga bakinta, alamar tana cikin tsananin ɓacin rai da bala'i kenan mai firgitarwa. Ai inna nan ta ɗora hannu a kai ta fara zunduma ihu tare da kiran malam, "Ka zo na ce maka, kar ta sabauta ni a banza." Maganar ta ya ƙare ne lokacin da take ihu tare da ƙara tunzura mummunan aljanan nan wanda bata da kyan gani. Don haka bata tsaya ɓata lokaci ba, sai kawai zai ta yi ƙaran saukan mari a fuskanta, zai kake tas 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 a fuskar inna Hurera. Nan inna ta ɗimauce ta ƙara ƙaimi wajen ƙara bolon ihunta. Ganin maroƙan wai ganin marukan sun ƙi ƙarewa ne yasa ta fara addu'ar koran ifiritan aljannu da ƙarfin tsiya. Allah sarki. Addu'a take iya ƙarfinta na korarrun ifiritai fusatattun aljanu da ƙarfin tsiya. Bismillahi walhamdu, an ci zalina da fusata. Ku zo mala'ikun Allah ku kawo min ɗaukin sama da fusatattu, walau mutum walau aljan, iyayen mutunta. Ai kuwa tana kai ƙarshen wannan addu'a ta ji wani uban naushi da aka mata kulli a gadon bayanta, wadda ya sa ta kwala wa Bilkisu kira babu shiri, ta zube a sume da sunan Bilkisu.
Saboda tsabar bala'i aljanan nan ɗebo ruwa ta yi ta watsa mata. Inna ta tashi kwance tana nishi kamar wadda za ta haihu. Cikin tsananin fushi aljanin nan ta zuba mata ruwa ta tashi. Tana daga kwance ta ga aljanan nan ta girgiza ta zama wasu irin ɗirka-ɗirkan kawunan macizai sun bayyana daga kowane kusurwa na jikinta. Cike da tsananin tsoro inna ta fara yunƙurin tashi daga rubda cikin da ta yi, amma tashin ya gagara. Wata uwar tsawa aljanan nan ta daka mata tare da cewa a fusace, maza ki tashi ki mini rawa da waƙa saboda na samu sauƙin damuwa da ɓacin ran da zuciyata take ciki na kishin masoyina da ya mini kishiya. Idanuwa a waje ta dubi aljanan nan, wace irin rawa kuma zan yi miki yanzu? Ai ko a zamanin da can ma sai dai lokacin da muke ‘yan matanci, kowa dai ya san Hurera ba ta rawa a dandali saboda bata iya ba, ba rawa balle waƙa. Ita dai a barta dai da tarin masifar ta kawai, sai zafin tallan goro da koko da safe. Iya abin da ta iya kenan, da daddare kuma ta kai tallan gyaɗa dandali. Wannan takaitacce kenan. To kun dai ji addu'a kashi na biyu na koran ibiritan aljanu da inna ta sake bamu, mun dai ji na baya zugum zugum. Tana cikin wannan tunani ne ta ji saukar wani dundu a gadon bayanta wadda ya sa ta yi zaman yan bori ba shiri. Sai gashi ta sake miƙewa tsaye haɗi da zaro idanuwa tana ƙyaƙƙyafta su kamar wadda ta yi masarki ƙarya. Ba zato ta ji wani kiɗa yana tashi irin na yan bori. Nan fa inna ta dage iya ƙarfinta ta fara tiƙar rawa haɗi da juyi a tsakar gida. Aljanan nan tana tsaye, fuskan nan nata da alamar wai fuskan nan nata ba alamar fara'a, balle kuma ta asaran ganin dariyarta, bare har inna ta yi nasara. Inna kuwa ta sha rawa kala daban-daban, domin duk sauya kiɗa sai ta sauya rawa, wadda tun da uwarta ta haife ta bata taɓa yin irin ta ba. Ga aljanan kuma ga dukkan alamu rawan inna ma sake fusata mata zuciyarta yake yi. Inna kuwa tun tana rawa iya ƙarfinta zuciyarta ne ya fara alamar shiɗewa saboda tsabar rawan da take ta tiƙa ba ƙauƙautawa. Ganin za ta matse a tsaye ne ya sa ta bajewa a ƙasa tana mai da numfashi, abin da ya sa aljanan nan ƙara mugun baƙin ciki. Take hawayen takaici da baƙin ciki suka zubo mata, ta nuna inna da ɗan yatsa wadda take da ɗan yatsanta wadda take wuta ya kama a yatsan ɗin. Idan za mu shekara 100,000 da ke a nan kina rawan nan, idan har ban yi dariya ba to ba za ki dakata ba. Don haka tun kafin na fara bincike miki gashin jikinki da yatsunki ɗaya bayan ɗaya, ki tashi ki ci gaba da mai rawa. Yanzu rawa na 'yan Indiya zaki, domin shi ya fi burge ni duk lokacin da suke shutin na waƙoƙin fim ɗinsu da rawa, ina gun ina kallo. Don haka rawan da zaki min kenan irin tasu. To fa yaya Inna Hurera za ta yi ta yi rawar 'yan Indiya da waƙensu kenan? Shin wani irin sirri ne na biyu wadda Malam Aminu ya bankaɗo na Bilkisu, sarauniya Bilkisu? Yaya soyayyar Nasir da Bilkisu za ta kaya kenan? Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza a cikin littafin na Hauwa'u Salisu kashi na biyar. Babi na 12 cikin kashi na biyar. Ban taɓa jin daɗin rayuwata ba tun daga ranar da na haɗu da fitsararriyar yarinyar nan a islamiyarsu. Don haka dole zan ɗauki mataki, mummunan mataki kan aikin da ta aikata a gare ni, ko da hakan zai sa na rasa duk wani ƙarfin iko da mulki na. Furucin wani kyakkyawan saurayi kenan da ke zaune akan wata karagar mulki ta sarakunan aljannu. Cikin sun koyar da kai kowane aljani ya risina don fushin ya malam babu kyau ko kaɗan. Asali ma shi bai cika nuna fushinsa ba sai idan an ƙure shi. Hakan yana nufin akwai matsala kenan da damuwa ga duk wadda ya tare shi a yanzu. Cikin matuƙar fusata ya kalle su ɗaya bayan ɗaya ce, kowa ya gaya min abin da yake yi ta fannin aikin da na bashi. Hankalinsu ba ƙaramin tashi ya ba, saboda sun san babu shakka yana dab da fita ya aikata aikin nan da kansa, wadda hakan yana nufin sun gaza cika umarnin sarkinsu kenan in ya fita da kansa. Wani ɗan madaidaicin aljani ne ya bayyana, kansa na ƙasa yana neman afuwa kan ya soma bayani da cewa, ni ne nake bibiyar malaminta mai suna Malam Aminu, nake saka shi abubuwa masu rikitarwa, nake sa su a ruɗani tsakaninsa da ita. Ni ne nake razana shi ta hanyar amfani da siffar yarinyar, nake zuwa a gare shi, nake zuwa a matsayin ta masa laifi, matakin da nake buƙata ya kai har ya samu ya cutar da yarinya. Wata mummunan mata ta bayyana na biyu tana sunne kanta, alamar akwai tsoro a fuskarta. Allah ya ja da ran sarkin sarakunan jinsin jinnu. Mu ne mai kula da yarinyar idan ta je makarantar boko. Ni ce nake matsa mata in dai In dai tsautsayi ya kai ta makarantar banɗakin, ni nake takura mata, sannan ni ce ke ja tana aikata laifukan da za ta fuskanci mummunan hukunci a makaranta. Wani banzan kallo ya bi ta da shi, sai gashi ta fara zufa tana fiffito da munanan idanuwanta waje. Bakinta da jikinta baki ɗaya sai rawa suke tamkar mazari. Ɗaya bayan ɗaya suka yi ta fitowa suna bayyana abubuwan da suke aikatawa dukkansu cikin muradan sarkin nasu akan baiwar Allah da bata san abin da ke faruwa ba sam. Wata uwar ƙara ya sake, take dajin ya fara amsa kowa tamkar aradu ce ta faɗo cikinsa. Kaf ɗinsu nan suka shiga damuwa da tashin hankali, domin kowa ya san ya fusata ya malam. Ba ƙaramar abu ne ke sa shi ya fusata ba, idan ya fusata kuma to komai zai iya faruwa, saboda zuciyar da yake da shi babu mai irinta a kaf ahalin masarautarsu. Gashi kuma shi ya gaji sarauta. Jikin kowa ya yi sanyi, haka kowa daga cikinsu ya ayyana abin da zai ma yarinyar nan sanadin halin da ta tsunduma su da sarkinsu baki ɗaya. Idanuwa jajir ya dube su, daga yau na haramta wa kowa shiga sabgar nan. Ni da kaina zan je na neme ta na ɗauki fansana a gare ta. Tabbas zan wulaƙanta mata rayuwa, na muzanta ta yadda ta muzanta ni. Sai na sa ta zamo abin al'ajabi a barkwatance ga jinsinsu na bil'adama. Ni kaɗai ni ne ya malam sarkin aljannun nahiyar mu baki ɗaya ni zan yi. Baki ɗaya kowa ya shiga cikin tsananin damuwa da tashin hankali, domin duk abin da ya malam ya ce zai fita ya nemo, to shakka babu zai same shi. To sai dai su a halin yanzu ba za su sake ganin fara'arsa ba balle dariyarsa, tunda sun kasa masa abin da ya umarce su. Nan take ya girgiza ya koma tsuntsuwa ya sama cikin sararin samaniya ya ɓace ɓat. Iyakar gajiya zuwa yanzu dai Inna Hurera ta gama gajiya da rawan nan da take ta tiƙa ta inda ta Indiya, wadda banda hajijiya babu abin da ke ɗibanta. Waƙar ma ɗaya ce da Allah ya sa bata manta da ita ba tun zamanin 'yan matancin su ne suka ga kaset ɗin fim ɗin a gidan mai garinsu, shine yanzu take ta rawa take maimaita waƙan zandagi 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 tabbi. Can dai wajen juyawa ne ƙafarta ta goce ta faɗi a ƙasa tim. Wage baki ta yi iya ƙarfinta ta ƙwala wa malam kira ya zo ya zo kar ta mutu. Cikin bacci ya ji ihun matar nasa, ya miƙe tsaye ya nufi waje, kai tsaye ɗakin ta ya nufa. Hango ta yi a kwance tsakar gida sai ihu take. Da hanzari ya iso gare ta yana tambayar ta, lafiyar ki ko kike ihu haka a tsakar gida a cikin talatainin daren nan? Ta dube shi da kumburarren fuska, malam daɗi ne ya mini yawa shi yasa ta zo nan nake gyagijewa. Hurera, to Allah ya shirye ki, kwanan nan sai ƙara zo zaburewa kike yi kamar wata mai kamun jinnu. Wayyo Allah, mutane ku zo ku ji iya shegen da malam ke mini, dan kawai ya ga ina raga masa. To malam, na gaji da azabtar da ni da kake azabtar da ni da ake a cikin gidanka. Ni da gidana babu damar na sa doka a bita. Yanzu dai ya fahimci bakin zaren, wato karatu ta fito hana Bilkisu shine ta zame ta faɗi a gun kenan. Ya dube ta a fusace ya ce, wallahi Hurera kin ji haushin halinki, za ki ƙara jinsa kuma yanzu kin zame kin faɗi a gun nan gun zuwa dakatar da Bilkisu karatun Alƙur'ani mai girma shine kike wannan borin kunya. Ya miƙe tsaye ya juya ya yi hanyar ɗakinsa. Kin ga shigewa ta, ki kwana a gun in kina so. Ganin idan ya barta a gun bata san abin da bakan matan nan za ta mata ba ne yasa ta saisaita muryanta. Malam, ka taimake ni ka kai ni ɗakina dan Allah, kafata ta samu rauni. Bai yi magana ba ya dawo ya tunkare ta da nufin ya cicciɓe ta, sai ya ji ba zai iya ba. Ya kama kafafunta ya ja mata ƙi ya kama kafafunta ya ja ta a ƙasa ya nufi ɗakinsa da ita don ya fi kusa akan ɗakinta. Da ƙyar ya shigar da ita ɗakinsa, ita kuwa ɗakin ne yana shiga ya kai ta gadonsa yana nishi don hutu. Ashe abin ya gama kule ma Inna Hurera rai ainun. Na zan da malam ya mata a ƙasa sai nishi yake, shi ma malam na gefe sai nishi yake yi kamar wanda tamkar buhun masara ko fulawa ya jawo. Maimakon ya kai ta kan gado sai ya watsi da ita a bakin ƙofa ya haye gado yana hutu da nishi kamar wadda ya wata uwar jarumta. Cike da tijara ta fara jero Allah ya isa, duk daren daɗewa sai ta rama zaluncin da aka mata.
Banda ragwanci da sillanci irin na naka malam, kana namiji mai wadatan shekaru zaka gaza ɗaukar matarka? Sau nawa tana ganin mazan Indiya na ɗaukar matansu su riƙa silla su sama suna taɓewa. Kai Allah wadaran naka ya lalace. Jin ta ishe shi da faɗa ne yasa ya tashi ya toshe kunnensa ya fara addu'a haɗi da limshe idonsa, bacci ya kwashe shi. Tana cikin faɗa ne ta ji an tafka mata wani uban dundu a bayanta, wadda ya sa ta ƙarisa shigewa cikin ɗaki haɗi da gantsarewa da ihu. Ihu ta ƙara tsandarawa cikin wata irin murya mai tsami-tsamin magana ta ji an ce, "Ke dai Hurera masifaffiyan banza ne, kin dame mu da tijara da masifa. Mun fito don mu yi wasa amma masifar ki ya hana mu nutsuwa." Tana jin hakan ta silale ta kwanta a daidai wannan wajen, bata ƙara motsi mai girma ba balle mai ƙarfi. A haka ta yi baccin dole. Washe gari da wuri Bilkisu ta gama komai ta tafi makaranta. Tun daga bakin gate na makarantar ta hango kyakkyawan saurayi na jingine a wata mota, idanunsa ɗane da baƙin gilashi, kasancewar fari ne sai ya sa gilashin ya masa kyau. A hankali ta bi gabansa za ta wuce ta ji ya mata magana, "Baki iya gaisuwa ba ne ‘yan mata?" Har cikin kanta ta ji muryarsa yana dukan gaɓoɓin jikinta, don haka ta dawo da baya ta gaida shi. Ya mutsa fuskansa yayi da fara'a dai kan sai ta samu kanta da sakar masa murmushi, abinda bata taɓa tunani ba. Tana tunani kila wajen wani malami ya zo domin bata san shi a cikin malamai ba. Ta juya ya bi ta da kallo, jijiyoyin jikinsa sun miƙe, jikinsa ya fara girma, idonsa suka sauya kala, cikin wani yanayi suka juya na ban tsoro. Ya ɓace daga gun. Ba a jima ba Malam Muntasir da wasu daga cikin malaman makaranta suka shigo tare da wannan saurayi mai kyau da kirki cikin ajinsu, inda aka sanar musu da cewa Malam Muntasir an maida shi wata makaranta, amma dai a madadinsa ga wannan malamin matashin saurayin nan shine zai ɗora daga inda ya tsaya. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba domin ta jima da tsanan Malam Muntasir. Da nutsuwa da sakin fuska ya bayyana kansa da sunansa, Ya Malam. Kowa ya yi mamakin sunansa Ya Malam. Shi ma ya buƙaci kowa ya tashi ya masa jawabi a kansa da sunansa. Ɗaya bayan ɗaya suka tashi aka zo gun Bilkisu, ya bi ta da kallo inda yana tsaye yana kallonta. Abin ya tsaya masa a ƙasan zuciyarsa. To fa yaya abin yake ne Ya Malam a matsayin malamin su Bilkisu? Shafi na 13, babi na 13 cikin kashi na 5. Mejo Nasir ne na hango shi yana tunanin abin da ya sa Bilkisu kwana biyu ba ta sakewa da shi a waya. Nan fa ya samu gajeren hutu ne na ƙarshen shekaran da aka saba basu. Ba ƙaramar murna da ɗoki ya yi ba a jin wannan labari. Yana da tabbacin zai gana da masoyiyarsa, abin ƙaunarsa, yarinyar da ta gama tafiya da zuciyar shi gare ta. Kwata-kwata baya jin zai iya rayuwa ba tare da ita ba. Halayyarta sun masa ainun, ba ta da ƙwaramniya, ga ta da nutsuwa. Cikin nutsuwa ya kimtsa kayansa ya ɗauki hanyar Buntuwa. Kwanaki 3 da zuwan Ya Malam makaranta sun yi shakuwa na ban mamaki da Bilkisu, abin da ya sa sauran ɗaliban aji suka ji matuƙar mamaki kenan. Duk shigowar da zai yi sunanta ne farkon ambata da zai yi. Duk abin da za ka yi ko ma menene zai sai dai ka ji ya ce, "Bilkisu, ya aka yi ne?" Idan karatu yake ma kafin a yi nisa za ka ji ya ce, "Bilkisu, menene baki gane ba? Menene ya shige miki duhu?" Ita kuma da yake ya kasance tana da matuƙar jin daɗin yadda yake nuna mata kulawa, ba kamar yadda Malam Muntasir ke hantaranta da zaluntanta ba, sai take ganin sa tamkar yayanta ne wanda suke matuƙar shiri sosai. Lokuta da dama take tunanin masoyinta abin ƙaunanta Nasir, wadda sai waya kawai da suke sha da shi, cewar ba za ta jure sakin baki da shi ta furta masa kalamai yadda yake zayyano mata su cikin shauƙi da jin daɗi ba. Inna Hurera tana zaune tsakar gida tana bakacin shinkafa, rera waƙa take hankalinta kwance, tana waƙe-waƙenta ne ta ji kukan kaza da 'ya'yanta a tsakar gida. Da mamaki ta ɗago kai ta kalli kazar, ta ganta ita da 'ya'yanta, sai nufo inda suke, ta nufi inda suke kai tsaye, suna kuka dukansu. Cike da tsiwa ta ce, "Ji shegiyar kaza, don Allah. Gidan uban waye ma kika daga gidan uban wa kika fito kika zo min cikin gida da tarkacen 'ya'yanki? To yau za ku ci ubanku a gidan nan, ko ƙwayar shinkafa ɗaya ba za ku ci daga shinkafan nan ba, shegu mayu." Nan ta ci gaba da aikinta, bakinta bai lafa da zagin kazan nan ba, tamkar tana zinta. Tana cikin bakacin ne tiren ya suɓuce ya faɗi ƙasa, shinkafa ta yi watsi a ƙasa. Ai kuwa kamar jira suke, nan fa kazan nan ta nufo shinkafan nan da 'ya'yanta suka fara caccaka. Nan fa Inna Hurera ta miƙe ta ɗau Ta ɗauko dogon karanta ta dage daidai iya ƙarfinta ta zabga wa kazan nan, ta sake ɗaukowa ta sauke akan ɗan tsako guda, nan kuwa ya faɗi ƙasa yana iyau ƙiyau ƙiyau ƙiyau, yana mimmiƙewa alamun mutuwa zai yi. Tarab kuwa ba zato ba tsammani Inna Hurera ta ji an shaƙe mata wuyanta. Wallahi yau sai kin biya ni yarona, akan me zaki ɗaga mini yarona? Ƙare ma wurin kallo take yi, idanuwanta a waje take kallon kazan nan, wanda kazan ne ta yi wani irin girma ta shaƙe mata wuyanta. Faratan kazan nan sun nitse a cikin wuyanta, zai take tamkar wani ƙaton namiji ne mai shegen ƙarfi da iya ƙarfinsa ya shaƙe ta. Kallon kazan ta yi da zakwa-zakwan idanuwanta da suka zamo manya yau don azaban shaƙar da kazan nan ta mata, magana ma ta kasa balle ta kurma ihun da ta saba yi idan suna aron gama da ifiritan nan nata. Kazan nan ta kalle ta da kyau ta ce, dubi yadda kika make mini yaro saboda bala'i, to yau zan gwada miki kalan makarantar masifa na domin ya fi naki bala'i in gaya miki. Inna ta kalli ɗan tsakon da ta buge ta ga sai birgima yake yana mimmiƙe ƙafafu kamar zai mutu. Da ƙarfin hali ta fara karanto addu'ar neman tsari na koran ifiritan aljanu. Ko shakka babu yau ɗin ma su ne suka kawo mata kaza cikin gida don masifa suka shigo a siffar kaza. Cike da ƙwarin gwiwar sanin tana fara addu'a ne ta gama da su, ta ce da sauran ɗan ƙarfin da take da shi ta fara karanto addu'a. To, ni dai kam yau dai na haɗu da addu'o'i kala-kala na goron ifiritai, na dai riƙe biyu ga na uku ma, da fatan dai kun nutsu. So, a shawarce, so don haka ku nemi abin rubutu ku rubuto addu'o'in nan kar ku manta. Saboda addu'an nan ina ga kaman wannan zai fi waɗancan wuya ne ko daɗi ne. Ga dai addu'ar da take karantowa da ƙarfin gaske, wata tufa yu fikistis komanat babban magana. Mala'ikun zugum-zugum ku bayyana a nan yanzu. Wata tufa min kaji wal uwarsu wal ‘'ya'yanta su bar nan zugum-zugum. Wal kaji wal uwarsu su bar nan da ‘'ya'yanta. Dagewa tai tana addu'a sai nanatawa take taɗi da rufe idon ta rub, don an ce idan aka rufe ido ana addu'a da ƙarfi ta fi karɓuwa. Ana hakan Bilkisu ta shigo bakin ta ɗauke da sallama da addu'a. Turistai ganin innansu ta wani bankarewa sai zuba gwamnatin yare take mai kama da yare. Da mamaki take kallon innan tasu don ta dage sai yi take yi ga uwar zufan da ta haɗa kamar wadda aka tilastawa, sai ƙara ƙaimi take yi tana zayyano yarenta. Ganin abin ba na ƙarewa ba ne ta matsa cikin tsoro ta kira sunan innansu. Innarmu na dawo. Ai inna Hurera na jin muryan Bilkisu ta buɗe ido da tsawa ta ce, don ubanki ki ɓambare min kazan nan mana wadda ta ji kwalar rigata. Kallon innanta take bata ga wata kaza ba, wai ma tukunna su da ba su da kaji ina ta ga kaza har ta shigo gidan nan. Kaza mutum ce da za ta ci kwalarta. Kai yau ake yin ta kenan. Girgiza kanta ta tabbas lamarin innansu akwai lauje cikin naɗi. Ita kuma kazar sai ƙara shaƙe wuyan inna take yi tana ta gwaggwaɓa mata mangariya da hannunta mai firgitarwa, yayin da kuma sai dariya take ƙyaƙyatawa ita kuma kazar. Cikin tashin hankali inna Hurera ta ce, wai za ki shigar min wannan faɗan ne ko sai na ci ubanki? Cike da tsoro lamarin innan nan nasu da ke bata ne ta zo kusa da ita, amma ita dai bata ga komai ba sam. Ta dubi inna ido cike da hawaye ta ce, inna lillahi innarmu, wallahi ban ga kaza a nan ba. Ta yaya kaza za ta iya shaƙe ki har ma ta ci kwalan ki kuce ki ce kuna faɗa? Inna ta rushe da kuka, yau ne Hurera na ga ta kaina, na haifi yar da ba za ta iya ƙwatar min haƙƙina ba. Suna wannan lamari baban Bilkisu ya shigo ya iske inna na danna wa Bilkisu zagi ta haifi raguwar yarinyar da ba za ta iya shigar mata faɗa ba. Abin ya ba shi dariya ganin yadda Hurera ke magana tana wani shaƙe murya kamar wadda aka shaƙe ta da gaske. Dube su ya ce, yanzu saboda Allah ba za ki ji kunyar tsare yarinya kerere a gaban ɗiyarki ki rinka cewa ta shigar miki faɗa ba? Tsohon mululun bakin takaici ne ya turnuƙe Hurera ta sa ihu da ƙarfi take cewa, dama na san ba ku ƙaunar gani na malam.
Don haka ka sa kazan nan ta kashe ni kawai. A lokacin malam ya san abin da take nufi, wato kaza kaza take faɗa da ita, kuma so take Bilkisu ta shigar mata faɗan. Anya ko Hurera ba zarewa ta yi ba? A lokacin kazan ta sake ta taɓa ɓat, inna ta zube a gun tana mai da numfashi tamkar ta ci uban gudu. Lokacin idon malam ya sauka kan shinkafar da yake watsi a ƙasa. Ya lura sosai ya fara faɗin almubazzarancin da Hurera take masa ya ishe shi. Yanzu ba kowa yake iya sayan shinkafa a ƙasar nan ba saboda tsada da raini da samun waje. Kin samu har ma da zubarwa a ƙasa. Nan Hurera ta ji kamar ta shaƙe malam, ita ma ya ji abin da ta ji. Kai tsaye gidan su Bilkisu ya nufa cikin farin ciki da walwala. Yana ji tamkar zai zuba ruwa a ƙasa ya sha, yau dai zai ga Bilkisu. Sai dai ganin wani saurayi da ya yi a ƙofar gidansu, ga dukkan alama wani yake jira. A hankali ya isa ƙofar gidan zai. Bayan saurayin nan ya masa sallama haɗi da washe baki da fara'a yake cewa, "Ni na fara ganin ka ba ita ba dai. To waye wannan saurayin? Wa yake nufi ya riga shi kenan? Wa yake nufi ya riga?" Wata sabuwa kenan. Shafi na 14 cikin kashi na 5 na littafin Mamaya. Kallonsa yake yi sosai, yana so ya shaida shi, amma ya kasa gane inda ya taɓa ganin koma mai kama da shi ne. Amma gudun kada a ce ɗan uwan Bilkisu ne yasa ya washe nasa bakin ya miƙa masa hannu suka gaisa. Kasancewar Mejo bai da ɓoye-ɓoye a ransa, don hakan ya tambaye shi, "Ban gane ka ba aboki, amma na ga kai kamar ka gane ni kai tsaye." Yayi murmushi ya ce, "Gun ƙanwata na samu labarinka, ko da na ji mana, sai dai idan ɗan uwansu ne." Abinda Mejo ke rayawa a ransa kenan. Tare suka shige cikin gidan suna magana kamar dama can sun san juna. Bilkisu na zaune na karatun Ƙur'ani mai girma ta ji sallamar mutane sun shigo cikin gidansu. Ta tsaida da karatun da take yi, ta gaza amsa sallamar da suka yi. Inna Hurera da take kwance gefen ɗakin ta, Nasiri tana gani yasa ta miƙe zaune don ba ta son yaron ya shigo gidan. Yau dai ta ɗan samu waje haɗa ya dan ya samu waje ma har da gayyar soɗi, aiko za ta yi maganinsa har ma da kwashen abokin nasa. Kallo guda ya yi mata ya kau da kansa daga gare ta, ya fahimci yanayin ta tsaf, shi ba zai iya jure ma halin nan nata ba. Don haka kai tsaye ya nufi ɗakin Inna Hurera, kanshi tsaye da murmushi baka iya fassara ko na meye ba. Dibirbicewa ya malam yayi domin so yake kai tsaye su afka ɗakin su Bilkisu, don akwai ajiyar da yake so yayi a cikin ɗakin ta. Bilkisu mamakin yadda ya malam ya san Nasir take yi ba kaɗan ba. Inna Hurera ganin mai Nasir kai tsaye ne ya shigo mata ɗaki kamar na jatumarsa, abin ya fara bata takaici, don haka ta lallaɓa ta miƙe tsaye da ƙyar. Kasancewar har yanzu rauninta bai warke ba, ta faɗa ɗakin har motsa baki take saboda azabar masifa. Ganin hakan ne sa dole ya malam ya mazge shi ma shige ɗakin inna ba da ransa ya so ba ko kaɗan. Mai Nasir kai tsaye dogon kujera ya haye yake shingida tamkar ɗakin innansu. Yana shigowa ta zaro ido waje tare da faɗi ɓacin rai a fuskarta, ta nuna masa ƙofa, "Maza ka fice min daga ɗaki mara kunyan ƙarya, saboda tsabar wuce gona da iri ma banda takaici shine zaka shigo wa mutane gida sangam sangam da kai, ka faɗo mini har ɗaki da gayyar soɗi." Ta kalli ya malam da ke zaune tana magana, wadda duka duka kamar bai fahimci faɗa take masa ba, ba tare da ta kora shi ya na kora shi bai tashi zaune yana dariya, wadda duka duka yasa nake cewa alhamdulillah. A nan zan huta cikin kashi na 5, mu je zuwa kashi na 6 don jin yadda za ta kasance. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi.